Alhaji Honorable Muhammadu Sani Zoro, ka taɓa shugabantar ƙungiyar 'yan jaridu a Najeriya ta NUJ tsawon shekaru. Ka yi aikin jarida kuma tsawon shekaru tun ana yin shi a wata hanyar har ta kai zamani ya zo da wasu abubuwa sabbi. A wannan rana da ake tunawa da ranar 'yancin aikin jarida, daga nesa yadda kake kallon abun, ya za ka bayyana matsayin 'yancin aikin jarida a duniya a yau?
To alhamdulillahi, kamar yadda ka faɗa, aikin jarida ya canja ƙwarai matuƙa gaya, kuma musamman abin da ya kawo wannan canjin shine fasaha ta kimiyya wadda ta saka mutane da yawa, banda masu kuɗi, wato 'yan kasuwa da 'yan siyasa, kai hatta ma 'yan ta'adda, duk sun mallaki wasu kafofi na jarida waɗanda suke amfani da shi wajen kamar a matsayin makami ko kuma na tallata harjarsu. Haka ɗaiɗaikun mutane a duniya, kowa zai iya amfani da irin wato kafofi na sada zumunta ya faɗi ra'ayinsa, ko yana da kyau ko ba shi da kyau, ba tare da tacewa da tsefewa yadda ake aikin jarida a da ba. Haka idan an zo kamar hira, za ka iya kallon wato gidan abin nan hannun wayarka kawai ka faɗi abin da kake so, wanda ya sha bamban da idan mutum zai zo RFI ko wani gidan rediyo ce zai interview, waɗanda za su yi masa wannan tambayoyi ƙwararru ne, gogaggu ne da suke amfani da dokoki. Ba za su bari ya faɗi wasu abubuwa da za su tada hankalin mutane ko kuma dai waɗanda suka saba dokokin da aka gicciya musu ba.
Ita ranar 3 ga watan Mayu ana bayyana ta a matsayin ranar 'yancin aikin jarida. Waɗannan abubuwa da ka ambata na samar da dama kowa ya fito ya yi abin da ya ga dama, taimakawa 'yancin ya yi ko tauye shi?
Wato ya faɗaɗa 'yancin kuma ya sa 'yancin ya fafaɗa ba birki, an rasa yadda za a yi. A 1991 ina ɗaya daga cikin waɗanda muka je babban taro da abin nan hukumar UNESCO, wato Majalisar Ɗinkin Duniya da take lura da harkokin sadarwa, al'adu da kuma harkoki na kimiyya, da ta shirya a Windhoek, wato babban birnin ƙasar Namibia. An yi wannan taro ne saboda a samarwa wato 'yan jaridu na Afirka a karan farko, wato a ba su ƙarfin gwiwa kuma a ɗau matakai da za a faɗaɗa mallakarsu, domin a wannan lokaci da yawa daga cikin ƙasashen Afirka 54 dukkansu babu wasu ƙasashe da ake da gidajen rediyo ko talabijin masu zaman kansu. Galibin jaridu da mujallu da ake karantawa, kashi 90 da wani abu, duk mallakar gwamnati ne. Saboda haka UNESCO ta ce wato kamata a faɗaɗa masu kasuwanci ko kuma duk wanda yake da abin faɗa yake so ya mallaki gidan jarida ya mallaka. Wannan zai ƙarfafa demokuraɗiyya da kuma ya kawo ci gaba. Abin da ya faru kenan a 1991, kuma ina ɗaya daga cikin wanda muka halarci wannan taro. Mu uku ne daga Najeriya, da ni da Chief Sam Amuka mai buga jaridar Vanguard, yanzu shekararsa 91, sai kuma Lewis Obi, tsohon shugabana a jaridar ko mujallar Concord, wanda irinsa a watan Disamba, shekararsa 75. Mu uku ne muka je. To abin da ya faru shekaru 2 bayan wannan, wato 1993, sai aka ga tasirin da wannan kamfen da aka kaddamar a Namibia wato ya samo, yadda za a kare 'yancin 'yan jaridu gaba ɗaya ma na duniya. To sai aka sa wannan rana, wato irin ta yau, 3 ga watan Mayu na kowace shekara, saboda tunawa da gudunmawar da 'yan jaridu suke bayarwa wajen faɗar 'yanci, wajen kawo ci gaba, wajen faɗaɗa demokradiyya.
Muna magana da kai daga Najeriya. Bari mu duba yanayin 'yancin aikin jarida a Najeriya. Kai a ganin ka, wani sauyi aka samu daga lokacin da kai shugabanci fiye da shekaru 30 da suka gabata zuwa yau?
Akwai faɗaɗa da zurfafa da aikin jarida yi, akwai kuma motsewa da yi. Alal misali, Wannan lokuta da nake gaya ma daga 1990 zuwa sama, wato auki ko kuma adadin mujallu da jaridu da ake da su a Legas kaɗai, wato suna da yawan gaske, sun fi guda 100 har da na banza ma a wannan lokuta.
Na'am.
Amma yanzu duk sun motse. Jaridun da ake karantawa na yau da kullum gaba ɗaya a Najeriya wanda suke fitowa yau da kullum gaba ɗaya ba su fi mewa guda shida ko bakwai ba duk gaba ɗaya faɗin ƙasar Najeriya ɗin. Sai talabijin da rediyo. Gidajen rediyo sun bunƙasa, musamman na FM. A jihar Kano masu zaman kansu.
Masu zaman kansu kenan?
Alal misali, a jihar Kano kaga akwai, ana kiyasta cewa akwai kamar guda 33 FM stations. A Ibadan kaɗai a jihar Oyo akwai sun fi guda 40 da wani abu, haka jihar Legas. To waɗannan sun yawaita. To amma yadda ake gabatar da shirye-shirye da yadda ake gabatar da labaru da sauransu, waɗanda suke gabatar da su babu gogewa, waɗansu yadda ka san a kan titi ake ɗauko su. Saboda haka babu abin da ake kira regulation, tantancewa. Ita hukumar da za ta tabbatar wato wannan faɗaɗa da aka yi aka samu afki na gidajen jaridu, to a tabbatar kuma waɗanda za su gabatar da shirye-shirye, ma'aikatan jaridar, an hore su. Alal misali, suna da wato certificate wadda za su nuna sun je makarantar yadda ake koyan dokoki na ayyukan jarida gogewa.
Da yake ka ambaci hukumar da ke kula da daidaitawa da kuma sa ido kan ayyukan yada labarai a ƙasa a Najeriya, wato NBC. A kwanakin da suka gabata hukumar nan ta fitar da gargaɗi kafin yada labarai cewa su yi taka tsantsan sakamakon yadda ƙasar take tunkarar zaɓe. Ma'ana dai a yi adalci wajen baiwa jama'a damar bayyana ra'ayoyinsu a kafin yada labarai. Me za ka ce a game da gargaɗin da ita wannan hukumar ta yi a jajibirin zaɓen?
To kamata a yi matashiya da cewa ita hukumar da take ƙayyade wato yadda jaridu ko kuma ce gidajen rediyo da talabijin da kuma wanda suke amfani da fasaha, wato ita ce take ba da lasin ma tukunna na farko wadda za ka kafa wannan gidajen yaɗa labaran. Idan ta ba da shawara bayan ka ba da takardunka na nema ta ga ka cika ƙa'idoji, shine za a tura wa shugaban ƙasa. Bayan an tura ofishin NSA ya duba harkokin security, to sai shugaban ƙasa ya ce ya sahale ma ka mallaki gidan rediyo ko talabijin, amma wannan hukuma ta hanyar ta za a bi, ita ce za ta baka. To kaga tunda yake ita ce take bayarwa, to kuma ita ce take da hurumi na tabbatar da kowa ya bi dokoki. Kwanakin bayan da kake magana, ɗaya daga cikin abubuwan da takan yi amfani da shi shine kaman gargaɗi, barazana, saboda mutane ko kuma masu gidajen rediyon da talabijin ko ma'aikatansu idan sun ga in an fahimci kamar sun fara kauce hanya, to su shiga taitayinsu.
Na'am.
Banda wannan kuma sai ɗaukan matakai tsaurara kamar a ci su tara ko kuma ma har a rufe gidan rediyo ko talabijin idan an ga ya yi tirjiya. Amma ba wai kawai a yi amfani da siyasa a yi masa haka ba, kamar yadda wancan lokacin aka yi ca aka ce a'a, wannan abin da kuke yi kuna yi ne da sunan siyasa, kuna so ku gallaza wa wasu, amma babu wani abu.
Amma baka ganin cewa Alhaji kamar akwai buƙatar lalle a irin wannan yanayi na hada-hadar siyasa hukumar ta nuna cewa lalle tana nan, jama'a ta yi gargaɗi kafin yaɗa labaran su san cewa ana sa ido a kansu?
Eh, akwai wannan abu na muhimmanci ne, akwai muhimmancin yin haka saboda waɗansu suna fice gona da iri. Amma abin da ni na zan ba da shawara, alal misali, masu yin dokoki a majalisar dokoki kamata ya su gyara dokar da ta kafa wannan hukuma yadda za ta jawo mutanen da za su shugabance ta, ya zamanto ba gwamnati ba ce ko kuma shugaban ƙasa ko kuma minista mai kula da harkokin yaɗa labaru shine zai ke kafa wato shugabanta da kuma sauran waɗanda suke kan wannan hukuma.
Eh to Alhaji, wannan zai bani dama in ɗiga maka ayar tambaya.
Kaga akwai
Kai baya ga aikin jarida ka samu damar shiga majalisa. Wataƙila lokacin da ka shiga majalisar ka yi yunƙurin yin wani abu makamancin haka.
Wallahi Allah yana gani mun yi ƙoƙari mu canja dokoki kuma mu yi musu saiti, amma abin da yake faruwa, A wannan lokuta 'yan siyasa ne kuma kamar yanzu suke kafa su. Idan aka ce shugaban ƙasa ne ta hanyar minista ya sa ka chief executive, to kar a manta cewa ba majalisa ce take biyan ka albashi ba, ba ita ɗauke ka aiki ba. Waɗansu ma idan muka gayyace su zo su yi mana bayanin yadda suka kashe kuɗaɗen da muka sahale musu a majalisa ko kuma yadda suke gabatar, sai su ki, kuma sun fi ka ɗaurin gindi a ƙoli.
Bari mu dawo kan batun 'yancin aikin jarida da ake gudanar da bukin a kowace ranar 3 ga watan Mayu. Ana ganin cewa mafi yawan ƙasashen da aka fi tauye 'yancin aikin jarida su ne ƙasashen da suke ƙarƙashin tsarin da ake kira suna kama karya ko mulkin soji. Haka ne?
Da wannan da ma waɗanda ake cewa sun ci gaba. Alal misali, yanzu ƙasar Bani Isra'ila a shekarar da ta wuce kaɗai ta kashe 'yan Falasɗinu 'yan jarida fiye da guda 200. A ƙasar Lebanon wadda ta fara mamaya, cikin watanni 2 da ta kashe, ta kashe 'yan jaridu ga sunan bilahad. Bayan haka a wurare da dama ko a Amurka ana gallazawa 'yan jarida amma ba tare da an sani ba. Kamar ba wai magana kisan 'yan jaridu ba su a irin waɗannan guraren. Amma akwai yadda ake tauye haƙoƙinsu. Zan baka misali, akwai wani abu da ya taɓa faruwa shekaru kamar 10 da suka wuce. Lokacin da irin masu kwaramta sirri na harkokin tsaro a wancan lokaci aka yi ta fama da su.
Wato nan kana son kai zancen su irin su Snowden da kuma shi wannan da aka tsare a Birtaniya tsawon shekaru kafin ya koma ƙasar ta Australia.
Yawa, to wannan lokacin kaga dai yadda aka yi ta kaiwa ana kawowa, abin ma ya rikide ya zamanto harkar diplomasiya, ya zamanto harkar kotu, ya zamanto. To abin da mutane ba su sani ba, akwai lokacin da su mahukunta, wato jami'an tsaro na Ingila, suka je saboda suna da ƙawance da 'yan uwansu na Amurka, suka shiga wato jaridar New York Times, ƙasanta inda bene ne a ƙasa inda ake ajiye sirrika da fayil-fayil na abubuwan da duk suka yi a da. Wallahi suka yi musu muguwar barna, suka rinka ruguzawa da sauransu. Wai sai sun ɗauko waɗannan files wanda za a yi amfani da su a kai ƙaran Snowden. To irin waɗannan abubuwa na gallazawa suna fakewa ne da sunan security. Ko ina ne sai a ce security.
Bari mu dawo yankin Sahel da yake muna kusa. Ana bayyana waɗanda ke jagoranci a wannan ƙasashe a matsayin waɗanda suka tauye 'yancin faɗin albarkacin baki, ciki har da na jaridar. Kana da wannan ra'ayi?
Eh, ƙwarai da gaske, ko ina ma ana tauyewa, domin abin da za a duba a gaskiya, a zahiri kenan. A zahiri, wato ita hukuma da ake kira state ita ce take da hurumi game da akan kowa da kuma komai. Za ta iya fakewa da wasu dalilai ta ce wannan abin da kuka rubuta zai iya kawo tashin hankali, saboda haka za mu ɗau mataki a kanku. Ko 'yan jarida ne, ko 'yan kasuwa ne, ko 'yan siyasa ne, ko 'yan menene. To amma idan akwai dokoki masu kyau, idan ana daraja harka ta 'yan jaridu, kuma demokradiyya ta yi ƙarfi ba irin wadda muke amfani da ita ba yanzu ta son zuciya, ta amfani da hukumomi don a gallaza wa mutane, don a tauye haƙƙinsu. To gaskiyar magana, kamar Ingila alal misali, ai kaga akwai hukuma ta Ofcom wadda ake kira Ofcom, ita ce take tantance, ita ce take ba da lasin, ita ce take tabbatar da an bi dokoki talabijin, rediyo da dukkan harkoki ma na communication, wato sadarwa gaba ɗaya. To amma kaga da wahala, da wahala ka ji wani gidan rediyo ko talabijin an hukunta shi, an ɗauki irin wannan matakan masu tsauri. Haka gidajen jaridu waɗanda ake karantawa da kuma mujallu na Ingila, akwai su ma irin hukumar da take lura da su wadda ake kira Press Complaints Commission.
Ita wannan Press Complaints Commission ita kuma wannan take yi. Mu ma a nan Najeriya mutane suna mantawa akwai hukumar da ake kira Nigeria Press Council. To amma an yi watsi da ita. Idan 'yan jarida, muhimmantacce shi ne, idan 'yan jarida suka saba ma, kamar suka yi ma ba daidai ba, suka faɗi wani rahoto wanda ici mutuncinka, ko kuma ƙarya ƙazaf ne, ko kuma haɗin ƙarya da gaskiya ne, ko gambiza, ko ma menene, kamata ya ka kai ƙaransu nan ba ka je kotu ba. To su ne za su bi kadinka su kira wannan gidajen jarida, kuma in sun yi laifi an bincike su, to su ce mun tuba, su rubuta abin nan. Haka ya kamata ake yi.
Alhaji Honorable Muhammadu Sani Zoro, tsohon shugaban ƙungiyar NUG wato ta 'yan jaridu a Najeriya, muna godiya sosai fa.
Abdulkarim, na gode ƙwarai da gaske.
To, salamu alaikum, a huta lafiya.
A yi biki lafiya, a yi biki lafiya.
To, masha Allah.